Shirin Daga Bakin Masana daga nan a Max Online TV da muke kan YouTube da sauran shafukan sada zumunta, wato na social media. Kuma shirin ne da tattaunawa kan harkokin tsaro a nan arewacin Najeriya, musamman waɗannan 'yan tada ƙayar baya sabi da aka samu masu suna Lakurawa, wanda ake ganin cewar wani sabon salo ne ya taso kuma na ɗorewar ta'addanci a arewacin Najeriya. Daga wannan suna za a canza wancan suna, kuma za ka ga duk ƙarshen aikin nasu dai ta'addanci ne, ko baya ƙara kan kowa sai kan talakawa wanda ake cewa fararen hula. Kun ji da jawabinsu yake da kuma wasu bayanai ma da shi Kaftin Abdullahi Bakoji ya bayar game da harkokin tsaro a Najeriya. Kai tsaye za mu koma kan waɗannan Lakurawa da yadda za a kawo ƙarshen su a nan Najeriya. Duba da cewar kwanan can ma an samu wani rahoto na ɓullar 'yan Taliban a yankin Shiroro da ke yankin jihar Niger. Nan ma an ga wasu a wajen dama-daman da gandun daji na Shiroro. Wannan duk abubuwa ne da ake ganin cewar sakacin ya yi yawa. Amma yanzu mai da ku gurin abokin aiki Abdulsalam Mai Nasara domin ci gaba da jagorantar shirin don ganin samun mafita da kuma da za mu kawo ko za a kawo ƙarshen Lakurawa a Najeriya. Mai Nasara, gare ka.
To, mai girma kaftin, ni 'yan tambayoyi ne akalla guda biyu. Na farko dai, na san hukumomin tsaro a ƙasar nan suna bakin iya ƙoƙarinsu.
Haka.
Tun daga kan immigration zuwa custom, kaga da immigration su ne masu kula da kan iyakoki.
Haka kuwa.
To, immigration ɗin ya aka yi har suka yadda, domin an yadda cewa su wannan Lakurawan, waɗansu ma ana cewa Larabawa ne ko Buzaye ko kuma waɗansu ƙabilu waɗanda ba jinsin da ya shafi Najeriya ba.
Haka.
Domin harsunan Najeriya ma ba sa ji da yawansu a ciki. To, su waɗannan immigration ɗin, ranka daɗe, a naka a taku mahanga, su ma yanzu kamar da aka samu tasgaro ta wajen ɓangaren sojoji ko 'yan sanda da sauran jami'an tsaro na ƙasar nan, su ma sun daina gudanar da aikin su ne kamar yadda ya dace, ɗaya kenan. Sannan kuma sai tambaya ta biyu. Mai girma kaftin, kana ganin kamar yanayin da ake ɗaukar jami'an tsaronmu na yanzu, domin za ka ga 'yan siyasa ne za ka ji an ba su dama a ce in za a ɗauki jami'an tsaro, sai ka ji an ce an ba wancan ɗan siyasa kawo mutane kaza.
Haka.
Shi kuma har ya fito kafofin yaɗa labarai yana dukan ƙirji yana cewa ni ne mai ƙofar aiki. A ranka daɗe, ba ka ganin kamar wannan tsari da aka ɗauko na ɗaukan ma'aikata a ba ɗan siyasa, a ce shi ne zai kawo wanda za a ɗauka harkokin tsaro ɗin nan, kana jin shi ma bai kawo taɓarɓarewar wannan harkar tsaro a Najeriya ba? Ko kuma menene mahanga a taku?
To, da farko, batun da kai na su masu wanda suke bakin boda kenan, immigration ko masu abin nan na shige da fice na ƙasa. Gaskiya ni ba zan ba su laifi ba, domin babu ɗan ta'addan da zai biyo ta boda idan zai shigo, kamar dai yadda na ce babu ɗan ta'addan da zai riƙe akwatinsa mai taya ya shiga jirgin sama ta airport, ta filin jirgi. So haka yake, ba za su shigo ta boda ba, ta kan iyaka. A'a, hasali ma dai su waɗannan mutane a cikin daji dama suke, daji ne suke, kuma su suka san ta hanyoyin da za su ratsa, su ratsa har su shigo. Wadda kuma ko da a ce ma misali ta boda suka shigo, to ba maganar immigration ake ba, domin sun fi ƙarfin immigration da suke zaune a kan boda. Balle ma dai mu bar wannan magana, ba ta boda suke shigowa ba. Suna tsallakowa ne ta dazuzzuka, ta hanyar da watakila da raƙuma da jakuna da dawaki ake iya shigowa ko da babura. Saboda haka batun su jami'an immigration ni za mu iya ɗaga musu ƙafa mu ƙyale su. Sai dai batun da kai na batun ɗaukan ma'aikata, tabbas akwai kurakurai da yawa a cikin ɗaukan ma'aikata da ake a tarayyar Najeriya. Abin da ya sa na ce haka shine yawanci za ka ga musamman ma waɗanda suka fi muhimmanci ake ga cewar su ne za su kare haƙƙi ko rayuwar al'umma da dukiyoyinsu. To sai ka ga yawanci ma ana ɗaukan waɗanda su ne masu tauye haƙƙi da kuma cin amanar al'umma da cin dukiyar al'umma da ma cin rayukan al'umma. Me yasa na ce haka? Idan ka lura za ka ga idan aka zo ɗaukan ɗan sanda da soja tun shekaru 20 ko 30 da suka wuce, ba a can zamanin da da can ba, za ka samu sai idan aka zo gari ko wajen masarauta ko wajen mai unguwa ko wajen mai kuɗin gari ko ma waye da ya samu irin wannan daman, to akasari a cikin kaso 10 za ka samu kaso biyar ko shida ko bakwai 'yan iskan unguwa ne za a ce mu tura su su ƙarata can, su je can su shiga aikin ɗan sanda ko su shiga aikin soja. Saboda haka mu da kanmu da manyanmu Mu ne muka jawo kanmu taɓarɓarewan tsaron tarayyar Najeriya ko kuma adalci a cikin aikin tsaron tarayyar Najeriya. Saboda duk wani mutum kai za ka samu ma mahaifi da kansa, uban yaro, sai ya ga yaronsa fanɗararre ko wanda baya jin magana ko baya kan hanya ta daidai ko yana shaye-shaye ko yana sace-sace, shine zai ɗauka ya tura shi aikin soja ko ɗan sanda. Ba zai ɗauki ɗansa shiryayye kintsatse ya tura shi aikin soja ko ɗan sanda ba, musamman ƙananan ma'aikata. Saboda haka kuma ƙananan ma'aikatan nan ai kusan su ne aikin, su ake turawa. Idan suka je su suke tsayawa akan tituna da ake cewa ana karɓar rashawa da cin hanci. Su ake turawa gurin yaƙi, su suka fi yawa. Tunda a cikin mutum 31, a cikin mutum kusan 39 I mean, za ka samu shi babban hafsa guda ɗaya ne tak misali. A cikin 1000 za ka samu hafsoshi ba su fi guda biyar ko bakwai ko makamancin haka ba. Saboda haka dai a taƙaice ƙananan su suka fi yawa. Kuma nan ne ake samun matsaloli daga su ƙananan. Saboda me? Saboda tun ran gini tun ran zane, ma'ana tun a farkon ɗauka ba a yi abin da ya dace an tantance ba tun daga ma gida. Tunda na ce maka daidai da mahaifi da kansa. Akasari za ka ga a da, a kwanaki can da suka wuce, ban ce yanzu da ya zama aikin ya zama kawai kowa ma nema yake yi ba. Amma a baya baya lokacin za ka samu aikin ɗan sanda da aikin soja shekaru ba wai masu yawa ba, shekaru 5 zuwa 10 da suka wuce. Za ka samu idan aka zo sai an samu wanda ake ga cewar ya taɓarɓare, ya gagara, shi ake turawa. Ka gaya mun, a da bai da lasisi yana aikata abubuwan da yake aikatawa. Sai kuma yanzu ya samu lasisi, ka gaya mun abin da abin zai kasance. Saboda haka wannan gaskiya ba ƙaramin rashin basira ba ne a ce an ba ma 'yan siyasa, kuma 'yan siyasan nan kowa ya sani magana ta gaskiya. Idan suka tashi ɗauka ba 'ya'yansu za su kai ba, saboda 'ya'yansu sun fi ƙarfin wannan muƙami. Saboda haka su wa za su ɗauka? 'Yan bangan siyasansu. Su wane ne 'yan bangan siyasansu? Masu shaye-shaye ne wanda suke siya musu ƙwaya lokacin da ake kamfen na neman takara. 'Yan ƙwaya ne ma'ana, 'yan wiwi ne ma'ana, mashaya ne ma'ana. Yawancinsu ɓarayi ne, shine magana ta gaskiya. Saboda haka ka ga daga nan kai ka san ƙasarka ta samu matsala. Saboda haka wannan Malam Mai Nasara Abdulsalam ba ƙaramar matsala ba ne ƙwarai da gaske a al'ummar Najeriya. Dole sai mun tashi tsaye da mu masu sharhi da ku masu isar da saƙon 'yan jarida, mu tashi tsaye mu yayata, mu wayar wa al'umma kai, iyaye su sani cewar ba 'ya'yansu waɗanda suka fi taɓarɓarewa ne suka fi cancanta su fi aikin soja da ɗan sanda ba. A'a, wa ya fi cancanta? Yaron nan naka da kake gadara mai hankali ne, mai ilimi, baya ƙarya, baya sata, baya shaye-shaye, baya wani aiki na banza, to shi ya kamata ka ɗauka ka kai. Don me? Domin ana son gyara. Idan aka haka kuma shine shi zai je ya shiga cikin 'yan uwansa wanda duk iyaye suka tattaro suka kai, su haɗu su gyara mana ƙasarmu. Amma idan ba haka ba, to lalle ƙasa ba za ta taɓa gyaruwa ba.
To, wannan kenan. Kaftin, muka koma kan wancan batu na Lakurawa tunda na ga lokacin da aka ɗiba shirin ya zo ƙarshe. Wane matakai gwamnati za ta bi ta Najeriya don kawo ƙarshen Lakurawa da sauran ƙungiyoyin da ake zargin sun shigo, kamar yadda aka fidda wani rahoto wata kafar yaɗa labarai ta TV ta duniya ta cewar a yankin na Shiroro da ke yankin Kainji, wannan game reserve kenan, gandun daji, an ga wasu fuskoki da ana zargin su ma daga Mali suka shigo da yankunan da ake na Somaliya sun taru da yawa a nan. Duk a arewacin Najeriya ne. Ya za a iya maganin wannan?
To bari, bari ka ji Malam Kamilu.
Mm.
In magani ake magana ta harkar a hukumance wanda su kaɗai ke da ikon magance a waɗannan abubuwa da suke ta ɓullowa daban-daban.
Mm.
To su kuma abin da muka ɗauka shine kamar su mahukunta sun riga sun siyasantar da wannan al'amari ko kuma sun karɓo wata kwangila wadda ba za su iya sauke ta da wuri ba ko ba za ma su iya sauke ta ba har abada.
Mm.
Sai dai in Allah ya kawo mana canji kuma da kansa, wannan kuma haka muke fata. Dalilin da ya sa na ce haka, ana ga cewar kamar ɓangaren Boko Haram ɗin nan akwai ra'ayi na manyan ƙasashe wanda muke bauta musu har yanzu.
Mm.
Ana ga kamar harkar nan ta ta'addancin satan mutane domin fansa ta yankin arewa maso yammacin Najeriya, akwai ra'ayi na iyayen gijinmu wanda har yanzu muna bauta musu.
Shugabanninmu suna bauta musu. Wanda suna ga cewar in ba su ne suka tsaya musu ba, in ba da yardansu ba, ba za su samu mulki yadda suke so ba. Ko da sun samu, in ba su yarda da su ba, ba za su ji daɗin wannan mulki ba. To idan ba irin wannan al'amari ne ya canza ba, ba za ka samu zaman lafiya ba a tarayyar Najeriya har abadin abada. Ɗaya kenan. Na biyu, na taɓa faɗa ko na sha faɗa, har ɗazu ma na faɗa. Idan ba ma'adanan mu ne suka ƙare, ba za ka samu zaman lafiya ba. Wataƙila a lokacin ɗazu ban yi bayanin dalilin da ya sa na faɗa ba, saboda duk abubuwa ne wasu suna shiga cikin wasu, kuma lokacin bai da yawa, ina tsoro kar na cinye lokaci akan abu ɗaya. Amma dai tun da ka dawo da wannan tambaya, dalilin da ya sa na ce idan har ma'adanan mu ba su ƙare ba, ba za mu samu zaman lafiya ba. Wataƙila na taɓa faɗa a wani gurin cewar a Liberia da ake maganar 'yan Najeriya sun je sun yi nasarar yaƙi, me ya jawo yaƙin? Suna da zinari, wanda zinarinsu yana ɗaya daga cikin zinari mafi inganci a duniya. Saboda haka sai ya zamana aka haddasa musu irin waɗannan abubuwan da aka haddasa mana saboda abubuwan da muke da shi a yankunan namu.
Minti ɗaya.
To sai ya zamana.
Minti ɗaya.
Saboda haka abin da nake faɗi shine yadda za a samu sauƙin shine kuma ba a kamo hanya ba. Idan ba ma'adanan masu, yau ina maganar Liberia. Suna da gold, shi yasa aka yi ta yaƙi. A lokacin, idan a da lokacin da ake yaƙi suna da kaso 90 ne cikin 100 na gold, zinari da suke da shi. To a yanzu da yaƙi ya ƙare, babu wannan yaƙin, yanzu ba su fi kaso 10 suke da shi ba.
Na yawan ma'adanan.
Na yawan ma'adanan da suke shi. Kaga kenan sai da ya ƙare kafin aka daina yaƙi. A can ƙasar ta Sierra Leone da ake magana akan diamond ake yaƙi. Su ma in a da suna da kaso 90 ne lokacin da ake wannan yaƙin ko kuma kafin a fara yaƙi har zuwa lokacin yaƙi. To a yanzu da yaƙin babu shi, ya ƙare, ina gaya ma idan ka je ba za ka samu kaso 10 a cikin kaso 100 da ake da shi a wancan lokacin ba.
Na'am, to amma kaftin, kana ganin cewa tun da har idan ana zargin su shugabannin Najeriya da sarayar da hakkuna da rayukan al'ummarsu saboda biyan buƙatarsu ta duniya, me yasa ba za su iya ba da abin nan a hukumance cewa ku zo ku haƙi wannan abubuwan, mu ba masu ba, daman talaka baya amfanarsa, domin a kare rayuka? Kana ganin wannan ba mafita ba ce baki ɗaya?
A'a, ai ina gaya maka akwai ra'ayi, interest na su shugabannin cewar ai wataƙila ka manta ne, Malam Kamilu. Na ce ba za mu samu zaman lafiya ba sai mun daina bauta wa iyayen gijinmu da muka ɗauke su. Ƙasashen nan dai na Turawa wanda suke mulkan mu har yanzu a fakaice. Saboda shi shugaban da duk zai hau a Najeriya gani yake in ba da sa hannunsu ba, ba zai ci zaɓe ba. Idan ba da sa hannunsa ba, ko da ya ci zaɓe, ba zai ci nasarar mulkinsa ba. Haka, haka, haka abubuwa ne masu tarin yawa wanda ake hangowa, wanda shi yake kawo mana waɗannan matsalolin, ake juya mu yadda aka so, kuma duk matsalolin sai take shafan talaka. Amma ba wai dan shi kansa shugaban ƙasan kai tsaye yana so a yi waɗannan irin walaƙancin ma 'yan ƙasarsa ba ne. Saboda in ya tuna da irin alkawarin da ya ɗaukan musu, in ya tuna da irin mutuncinsa zai zube a idon talakawan ƙasa.
Eh.
Amma saboda interest ɗinsa na cewar yana so ya mulki Najeriya, yana so ya daɗe yana mulki, yana so ya cimma burinsa a cikin mulkin ƙasar Najeriya. Saboda haka dole sai ya haƙura da mutuncinsa zai zube a idon al'umman tarayyar Najeriya da yake mulka.
Dama abin da nake so gane mu ƙarƙare ta, kaftin, ai ita kura mayyar nama ce, in ka bata ka huta.
Mm. Mm. Mm.
To misali su mahukunta su ba da wannan abin hukumance cewa wannan abun tun da shi kuke so kuma kun fi ƙarfin mu, ku zo ku dinga ɗiba, ba sai kun kashe mana mutanen mu ba, don a huta kowa da kowa ma ya zamanto ya zauna lafiya lau.
Mm. Mm. To ai wannan tunanin ka ne wataƙila ni da kai da muke.
Zawaciki, Zawaciki, ka yi haƙuri kaɗan koma mana baya. Wannan injin ya yi mana rawa wajen fitilar nan ta girgiza da yawa.
Ai ma tambayar za ka yi.
Ina ganin cewa ma duka duka wakilin mu ƙarƙare wannan shirin saboda lokaci a nan gurin, kaftin. A minti ɗaya, wace shawara za ka ba wa wayan talakawa na yankin Kebbi da Sokoto don su kare kansu daga Lakurawa?
To ba su da wani abin da za su kare kansu da shi saboda su ba a ba su dama sun ɗauki makamai ba,